Da farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda cikin hikimarsa da tsarawarsa ya tsara mana wannan haɗuwa ta farko wanda hukumar Hisba ta shirya domin a wayar da kai da kuma ƙara samun kyakkyawar alaƙa da dangantaka a tsakankanin ita wannan hukuma ta Hisba ta jihar Katsina da kuma al'umman gari baki ɗaya, musamman malamai waɗanda ba mu da kokonto a kan sun fi kowa sanin muhimmancin aikin Hisba a cikin al'umma, da kuma jami'an tsaro waɗanda mun kai musu ziyara a ofishoshinsu, da ainihin saura waɗanda muke ganin stakeholders ne dangane da abin da ya shafi gudanar da al'amuran al'umma a wannan jihar. Babu shakka, mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD ya kafa wannan hukuma kamar yadda kowa ya sani, bisa la'akari da hali da tarbiyyar 'ya'yayenmu ta samu kanta a ciki na taɓarɓarewa da kuma shiga halin ƙaƙanikayi da musamman maza da mata matasa suke a ciki. Wannan ya sa mai girma gwamna, bisa la'akari da wannan ɗin, ya samar da ita wannan hukuma kuma ya ba ta dama don gudanar da ayyukanta, don tantance mutane ingantattu samfarera waɗanda za su zame wakilai na wannan jihar a dukkan inda suka samu kansu a cikin rayuwa. Babu shakka, wanda ke cikin al'ummarmu ya san irin matsaloli da ake fama da su na taɓarɓarewar tarbiyya, musamman harkar shaye-shaye da sauran abubuwa waɗanda suke tarwatsa rayuwar ɗan adam a ainihin bisa doron ƙasa. Shi yasa aka samar da ita wannan hukumar, kuma hukumar Hisba ba za ta sa ido ta ƙyale ba a ga abubuwa suna tafiya ba yanda ya dace ba da shari'a da kuma yanayin zamantakewa. Don haka ne muka shirya wannan taro domin neman albarkar iyaye malamai na cewa su kama mana a dukkanin inda suke karatuttuka da zaurukansu don isar da saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shine jigo na kafa ita wannan hukuma ta Hisba na al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wanda su malamai aikin su ne, su ne Allah Madaukakin Sarki ya dora ma wannan hidima, saboda su ne magada annabawa. Kuma kowane annabi jigon saƙon da yake Allah ke aiko shi da shi shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbatar mana da cewa malamai su ne magada annabawa. Haka malamai a kama mana wurin wayar da kan al'umma su fahimci cewa hukumar Hisba ba hukuma ce da ta zo ta ci mutuncin wani ba, kuma ba a kafa ta don keta alfarmar ɗan adam ba. A'a, an kafa ta ne domin watakan tabbatar da ingantattun al'umma, musamman a wannan jihar tamu ta Katsina, wadda take da daɗaɗɗen tarihi da kuma manya-manyan mutanen kirki waɗanda Allah Ta'ala ya ƙaddara suka zama 'yan wannan jiha tamu mai albarka. Wasu suna raye, wasu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya masu wafati. Ƙarƙashin wannan ne hukumar Hisba take neman ainihin haɗin kai da kuma goyon baya ta kowane ɓangare daga dukkanin al'umma domin ganin an gudu tare an tsira tare. Hukumar Hisba ta yi la'akari da cewa babu wanda zai haifi ɗa kuma ya so ɗan shi ya lalace. Babu wanda zai haifi ɗa ya so ɗan shi ya lalace. Saboda haka hukumar Hisba za ta kama ma al'umma ne wurin gyara tunanin 'ya'yayenku don ku mori 'ya'yan su zame 'ya'ya na alkhairi, ba 'ya'ya na takaici da ainihin baƙin ciki ba. Ƙarƙashin wannan ne hukumar Hisba take neman alfarma na al'umma, malamai, iyaye da duk sauran al'ummar da suke zaune a wannan jiha domin ganin cewa an samar da ingantattun mutane, nagartattun al'umma waɗanda za su zauna a wannan jihar domin samar da ainihin rayuwa mai inganci. Hukumar Hisba a yau tana amfani da wannan dama domin tabbatar ma al'ummar jihar Katsina cewa akwai a Lajnatul Hisba, wadda lajna ce, association ce ta Hisba, waɗanda sun daɗe a tsawon lokaci kusan shekara 20 da wani abu ana yin harkoki na da'awa da kuma ƙoƙarin saita al'ummar akan abubuwan da suka dace. Amma la'akari da cewa kusan shekaru 3 ko 4 a baya an ta samun watakan dambarwa a cikin tafiyar jagorancin ita hukumar Hisba ɗin a ainihin Lajnatul Hisba a wannan jiha tamu mai albarka. Bayan kafa ita wannan hukuma tamu, mun ta samun rubuce-rubuce daga jami'an tsaro na ciki da kuma ainihin hukumar 'yan sanda da sauran hukumomi waɗanda suna da masaniya game da wannan dambarwar.
Kuma suna da haƙiƙanin ilimin me ke faruwa. Sun rubuto mana takardu, wasu kuma sun kira mu a waya cewa ya kamata tunda an yi hukumar Hisba a jihar Katsina, wadda wannan ta gwamnati ce, so ya zama wajibi mu yi abin da ya kamata mu yi na kiran waɗancan mutanen mu zo mu zauna da su domin a samu watakan tafiya tare domin a gudanar da aiki iri ɗaya. Na yi hakan kuma a several times mun zazzauna, kuma na ba da umarni akan tabbatar da ingantaccen zamantakewa kafin hukumar Hisba ta jihar Katsina a ƙarƙashin watakan umarnin mai girma gwamna mu kafa 34 local government commandants ɗinmu da kuma zonal commands ɗin, a samar da offices. Muna ce za mu yi aiki da dukkanin 'yan agaji da 'yan Hisba na jihar Katsina baki ɗaya, waɗanda suka shafi dukkanin ƙungiyoyi. Kuma a dukkanin ziyarce-ziyarcen da na kai a gidajen malamai a lokacin, za a ga ina tafe da ainihin 'yan Hisba ɗin, 'yan sa kai, ina kuma tafe da su 'yan Munazzama da 'yan Fitiyanu da kuma 'yan Izala, agaji na Izala, da sauran 'yan agaji har Ƙur'aniyun, waɗanda su ma sun ba mu mutanensu, mun yi tafiya tare da su, 'yan Shi'a ma da goyon bayansu da mutanensu a cikin ziyarce-ziyarcen da muka kai. Wannan ke gwada cewa hukumar Hisba ta jihar Katsina ta tarkato kowa kuma ta haɗo kowa don a yi aiki tare saboda a samar da ingantacciyar al'umma. Amma hakan bai yiwu ba ta fuskar Lajnatul Hisba Association of Nigeria, wanda dambarwar ta ci gaba da faruwa. Na kira, na kira, na yi nasiha, amma dai abin yaƙi. Kuma ga pressure ina samu daga jami'an tsaro cewa hakan zai iya sabbaba fitintunu da rigima su ci gaba da faruwa a wannan jihar tamu, sakamakon ainihin an samu ma wasu daga cikin matasa 'yan Hisba ɗin suna faɗa da makamai a tsakankanin junansu, wannan suna goyon bayan wancan, kuma wancan suna goyon bayan wancan. Wanda duk ya san rigimar, ainihin hukumar 'yan sanda ta yi zama da su several times, hukumar DSS ta yi zama da su several times, amma an kasa cimma matsaya don a yi ainihin abin da yake shine daidai. Wannan ya sa hukumar Hisba na kiraye su a sati ɗaya da ya wuce, ko kuma kusan kwana 10, na ba su sanarwar cewa hukumar Hisba ta jihar Katsina ta rusa duk wani aikin Hisba a faɗin jihar Katsina. Babu wani shugabancin Hisba a jihar Katsina. Kowace association ta Hisba ba ta da wani function da za ta ci gaba da wasu programs a wannan jihar, saboda an yi hukumar Hisba ta gwamnati. Su zo mu tafi tare, mu yi aiki tare don ciyar da jihar Katsina gaba. Saboda haka ina ƙara sanarwa a wannan ainihin bagire cewa ainihin hukumar Hisba ta jihar Katsina ta rusa duk wani shugabanci na ainihin Hisba Association of Nigeria, na ainihin wanda suke Katsina State Branch, na jiha, faɗin jiha baki ɗaya, da zonal da ainihin jiha, mun rusa su. Suna nan a matsayinsu na 'yan Hisbar da za su zo mu yi aiki tare, amma ba a matsayinsu na jagorori ba. Hukumar Hisba ta jihar Katsina za ta yi aiki da ainihin commandants na local government, 34 local government. Su wannan ba mu taɓa structure ɗinsu ba, mun sai su ci gaba da ainihin activities ɗinsu, amma duk abin da za su yi sai da umarninmu. Mu za mu tsara musu me za su yi, mu za mu ce ga abin da za su yi domin a tafi tare. In dai aikin Allah ake so a yi, a lokacin da kake association sai aka ce yanzu gwamnati ta yi nata, ai gwamnati za ta yi abin da kai baka iya yi. Kuma daga kafa mu wata 2 zuwa 3 da suka wuce, wallahi aikin da muka yi a wannan zaman namu a office, in za ku biyo mu ba ku record, ina da yaƙini cewa a tsawon shekarun da Hisba ta yi a jihar Katsina ba ta wannan aikin ba a matsayin ta na association. So kun ga ku zo mu haɗu mu yi aiki a gwamnatance ya fi a koma a tsaya association ana rigingimu, ana faɗe-faɗe, ɗan Hisba na jin haushin ɗan Hisba, ɗan Hisba na ɗaukan makami yana nufin ɗan uwansa ɗan Hisba da shi. Wannan abun ba za mu ƙara yarda da shi ba a jihar Katsina. Daga yau ya zama rusasshen abu, kuma mun rushe su, babu su a matsayin ainihin Hisba wadda take gudanar da harkoki a faɗin jihar Katsina. Abu na biyu, akwai kiraye-kiraye na baki da waya da kuma rubutattun takardu waɗanda muka riƙa samu daga iyayen ƙasa da kuma manya-manyan malamai a wannan jiha tamu mai albarka na ɓangarori daban-daban, wanda wasu sun rubuto mana a rubuce, wasu kuma sun kiraye mu a waya a matsayinmu na 'ya'yayensu, wasu kuma sun ma nemi mu je inda suke har gidajensu. Mun je mun same su, suka kiraye mu cewa ya kamata hukumar Hisba a jihar Katsina ta yi wani abu dangane da abin da ya shafi harkar DJ a faɗin jihar Katsina. Wannan harka ta DJ harka ce wadda da yawa daga cikin waɗanda suke yin ta matasa ne, kuma musulmai, kuma 'ya'yan jihar Katsina ne. Amma sai ka ga ana sallah, ga masallaci, ga inda suke harkar DJ. In suka fara tun bayan la'asar har a yi magariba da isha'i suna wannan kiɗe-kiɗe da raye-raye, ba abin da ya shafe su da abin da masallaci yake ciki ko kuma ibada.
Akwai wani limami ma da ya kiraye ni, hawaye yake zubarwa, ya ce da kanshi ya je ga masallacinsu ga inda ake yi, babban limamin Juma'a a wannan jiha tamu mai albarka. Ya je same su, ce suna neman alfarma don girman Allah su kashe wannan hidimar dijan, su bari mu gama sallah sannan su ci gaba. Ya ce wallahi yaran nan kawai habaici ma suka riƙa mani a cikin harkar tasu. Ya ce haka na juya ina hawaye ina takaici, haka muka yi sallar ba tare da ma kowa na jin abin da kowa yake cewa ba. Akwai kuma daga cikin manya-manyan manyan ƙasa, iyayen ƙasa, ainihin hukumominmu na iyayen ƙasa sun kiraye mu su ma tare da aiko da takardu cewa ya kamata hukumar Hisba, tun da an samar da ita a gwamnatance, ta ɗau mataki dangane da abin da ya shafi wannan harka ta DJ. To a yau ina amfani da wannan dama in sanar da dukkanin al'ummar da suke faɗin jihar Katsina cewa harkar DJ a jihar Katsina yanzu haramun ne. Saboda haka duk wanda aka samu ya je ya kafa wata rindina da sunan wani kiɗe-kiɗe wai na DJ, to babu kokonto muna neman alfarmar jami'an tsaro waɗanda suke abokan aikinmu a wannan jiha, wanda sun zo wannan jihar domin samar da ingantattun al'umma, aka kafa su ko daga federal ko kuma daga ma ina ne, su kama mana wurin ganin wannan harkar ta DJ bata ƙara faruwa a faɗin jihar Katsina ba. Kuma duk wanda aka samu yayi, sunan shi mai laifi, hukunci kuma zai hau kansa bi idnillahi ta'ala. Sannan abu na biyu, shi ma mun samu takardu da kiraye-kiraye daga iyayen ƙasa da kuma manya-manyan mutane waɗanda suke masu daraja da hangen nesa a cikin wannan al'ummar tamu game da harkar gala night. Wannan gala night ɗin an hana ta a jihar Kano. Wannan ya sanya da yawa daga cikin 'yan mata waɗanda suke wannan hidima ta gala sun baro jihohinsu sun zo sun tare jihar Katsina. An kamo min sun kai mutum ya kai 50 waɗanda na ainihin interview da su. Mafi yawancin 'yan matan nan zaka ji cewa wasu daga Gombe suke, wasu daga Adamawa suke, wasu daga Kano suka baro iyayensu suka taho gala sun tare a Katsina, wasu ma daga Nijar sun zo sun taru a wannan jihar tamu. Babu abin da suke sai yaɗa baɗala da lalata mana tunanin matasanmu. Wannan shi ma kiraye-kiraye ya yi mana yawa a hukumar Hisba da rubuce-rubuce na manyan mutane waɗanda suke da damuwa da harkar tarbiyya da ingantar rayuwar ɗan adam, cewa lallai ya kamata hukumar Hisba ta yi wani abu akan wannan gala night. Shi ma ina amfani da wannan damar in sanar da al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da kuma neman alfarma daga abokan aikinmu jami'an tsaro cewa su kama mana wurin haramta aikin gala a faɗin jihar Katsina. Haka duk wanda aka samu yana yin gala, imma dai waɗanda suke su ne organizers ɗin wanda suke gayyato 'yan galar, da kuma gidajen galar, da kuma wanda suke aiwatar da ainihin gala ɗin, duka idan muka same su bayan wannan sanarwar tamu, babu ko kokonto sun yi laifi, kuma za mu hukunta su gwargwadon abin da ya dace da aikin da suka aiwatar. Sannan abu na ƙarshe kuma na uku, dangane da abin da ya shafi harkar bukukuwa a faɗin wannan jihar tamu. Hukumar Hisba tana ganin cewa shi aure, a matsayinmu na musulmi, aure wani abu ne wanda ke ibada ne. Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya tsara cewa ai aure, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi aure, sannan ‘ya'yansa mafiya daraja sun yi aure, sannan sahabbansa waɗanda suke da kima da daraja sun yi aure, sun aurar da ‘ya'yansu, amma ba a samu suna yin ayyuka na fitsara da sunan cewa bikin aure ba. Mu kuma a matsayinmu na musulmi ba mu da wasu ainihin fitilu da za su haska mana gabanmu da wasu al'umma da za mu kwaikwayi tsarin rayuwa irin nasu fiye da almajiran da suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma shi annabin karan kansa. Ba kaina ne faro yin aure ba, kamar yadda kai ma ba kanka ne faro yin aure ba. Ba kai ne ka fara aurar da diya ko da ba. Manzon Allah ya aurar da nashi kafin kai ka aurar da naka. Ainihin sahabbai sun aurar da nasu kafin mu mu aurar da namu, amma ba su yi irin wannan salo da al'ummar mu ta ɗauka a yau a matsayin wayewa na sabawa Allah, na tabarbarewar al'amura, na yi shigo da wasu watakan fate-fate a cikin hidimar biki, wanda wannan fate-faten suna daga cikin musabbabi na lalata tarbiyyar al'ummar. Domin ba zai yiwu ba sabon Allah ya zama abin da zai haifar da ɗa mai ido. Shi yasa da yawa daga cikin al'ummar mu suke haihuwar 'ya'ya, 'ya'yan ba sa jin maganar su. Mafi yawan iyaye larura su ta rayuwa yanzu 'ya'yansu ne mafi yawa. Wannan kuma yana da alaƙa da ainihin watakan auren da aka yi aka saba wa Allah a cikin hidimar auren, da abubuwan da ake yi na ba daidai ba. Sai Allah ta'ala ya zare albarkar da ke ciki, sai a je a zauna a haiho ma al'umma alaƙaƙai, ‘ya'ya su zame ma iyayen larura kuma su zame ma society larura. La'akari da ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa, wanda hakan shi ya samar mana da yawa daga cikin ainihin abubuwan da muke fama da shi na rashin tsaro. Domin idan har al'umma za ta riƙe Allah, ta tsaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, to kuma babu ko kokonto Allah Maɗaukakin Sarki zai shiga cikin al'amuranta kuma ya kama mata.
Amma daga lokacin da aka mai da sabon Allah abin yi, aka mai da sabon Allah abin aiwatarwa, to kuma Allah na zare albarka a cikin wannan al'ummar. Wannan yana daga cikin dalilan wanzuwar rashin tsaro a cikin jihohinmu, saboda iyayenmu da kakanninmu tarbiyyar da suka yi mana mun rabu da ita. Abin da suka ɗora mu a kai na al'adu da halaye mun watsar da su, mun ɗauko abin da ba namu mun mai da shi namu, sai Allah ya zare hannunsa a cikin al'ummar, sai muka faɗa cikin halin kakanikayin da muke a ciki yanzu, wanda wannan rashin tsaron yana ƙalubalantar kowa, kuma kowa yana damuwa da halin da ake ciki a yau. A bisa wannan ne hukumar Hisba ta ake sanar da al'ummar jihar Katsina baki ɗaya cewa lallai waɗannan fate-fate da ake yi sakamakon bukukuwa da ake shiryawa, to shi ma iyaye idan suna son su aiwatar, akwai fate-faten da ba za mu hana ba idan na mata ne zalla, dan bai kamata a zo biki bai a yi shi kamar mutuwa. Amma su rubuto su zo su sanar da hukumar Hisba cewa za su yi biki, ga abin da za su yi, ga abin da za su yi. Wanda hukuma ta yarda a aiwatar, mu ba su approval, mu yi masu gyare-gyare. Wanda hukuma ba ta yarda ba kuma, mu sanar da cewa wannan abin ya saba ma ka'ida, ya saba ma zamantakewa, ya saba ma addini, hukumar Hisba ba za ta yarda a aiwatar da shi ba. Amma wanda ya bugi gaba ya je shirya hidimar shi daban ba tare da consent na hukumar Hisba ba, to shi ma mai laifi ne, kuma idan aka kama shi za a mai hukunci daidai da ainihin laifin da ya aiwatar. A ƙarshe ina ainihin roƙon Allah madaukakin sarki yadda ya tara mu a nan ya kuma tara mu a aljanna haka. Alfarmar wannan wata da muke ciki na Ramadan, wannan hukuma jaririya da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya kafa, dukkanin 'yan Hizban nan kun sani, da al'ummar jihar Katsina kuna da masaniya, babu irin kai ruwa ranar da ba a yi ba ganin an samar da wannan hukumar ta zama hukuma a gwamnatance. Tsawon shekaru ana rubuce-rubuce, ana zaune-zaune, ana son wannan hukumar ta zama hukuma ta Hizba a jihar Katsina, a samar da ita, abin ya ci tura. Tun daga gwamnonin da suka wuce ake ta bibita, amma dai Allah bai kaddara hakan ta faru ba, sai Allah ta'ala ya nufi Malam Dikko Umar Radda, mai girma gwamna, da wannan albarkar ya zama shine ya breaking wannan record din. Babu ko kokonto ya yi ma addinin Musulunci tagomashi. Yadda ya damu da harkar addini, muna roƙon Allah ta'ala ya damu da hidindimunsa, ya kama mashi cikin abin da baya iyawa, ya kuma sa albarka a cikin dukkanin al'amuransa. Sannan akwai, afwan, na ce abu na ƙarshe, akwai na biyar da ban faɗi, wanda shi mafi yawa ya faru a Funtuwa, har mun rubuta takarda mun tura ma 'yan Funtuwa command cewa mun haramta harkar sara suka a jihar Katsina. Ita ma harkar sara suka harka ce waɗanda matasa suke yi shaye-shaye, su zo kawai kana zaune babu gaira babu dalili su ta kafta maka makami, ko kuma 'yan wata unguwa su taso su tafi wata unguwa, a je a yi ta faɗace-faɗace, ana ji ma juna ciwo, kuma dukkaninsu musulmai ne. Kuma in ka tambaye su menene dalilin faɗan ma, su ma ba su sani ba, ba su san ma dalilin sare-saren ba. Saboda haka shi ma yana daga cikin abubuwan da hukumar Hisba take neman alfarmar jami'an tsaro waɗanda suke a wannan jihar Katsina da kuma sauran ainihin stakeholders na wannan jiha tamu mai albarka, cewa su kama ma hukumar Hisba wurin ganin an haramta wannan aiki na sara suka a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Wanda kuma duk aka samu yana sara suka, aka kama shi da laifin sara suka da yawo da makami yana faɗa, babu ko kokonto ya zama ɗan ta'adda, kuma hukumar Hisba za ta ɗauki matakin da ya dace da shi, a mai hukuncin da ya dace da shi. A ƙarshe ina roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Mai girma gwamna da ya samar da ita wannan hukuma, babu ko kokonto ya yi abin da ba za a taɓa mantawa da shi ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ainihin sanya mashi mafita, ya sanya mashi albarka, ya ainihin albarkaci wannan jagoranci nashi. Allah ta'ala ya sa ya yi jagorancin da har a naɗe jihar Katsina ba a taɓa yin irinsa ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kama mashi shiga cikin hidindimunsa. Sannan muna ainihin miƙa watakan godiyarmu da yabo da jinjina ga waɗannan ɓangarorin guda biyu. Mai girma Chief Joji na jihar Katsina, babu shakka ya taka rawar gani wurin ganin ita wannan hukumar tana tafiyar da abubuwan ta yadda ya dace. Ba za mu manta da shi ba, sai mun mai fatan alkhairi. Lallai Honorable Justice Musa Ɗanladi Abubakar wallahi ya cancanci jinjina ga wannan hukuma ta Hisba, muna ma fatan alkhairi. Sannan Grand Kadi shi ma ya taka rawar gani, kuma ba su gushe ba suna ba mu shawarwarin yaya za a gudanar da ita wannan hukumar don a samar da watakan karantar ayyukan laifi a faɗin jihar Katsina. Da Grand Kadi da shi mai girma CJ suna ba mu shawarwari, kuma ba su gaji da mu ba a duk lokacin da muka tuntube su. Muna musu fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ainihin sa a fi haka, ya kuma shige musu gaba cikin al'amuransu, da dukkan al'ummar da suke ba mu gudunmawa, da wanda suke ba mu shawarwari, da waɗanda ma suke faɗa mana inda ake laifuffukan don mu je mu gani da idanunmu mu ɗauki mataki. Kowa Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.